Kaɗan kenan daga irin halin da al'ummar jihar Borno suke ciki, wato Maiduguri. Kamar yadda idonku yake gane muku yadda ambaliyar ruwa take ƙoƙarin ɗaiɗaita al'ummar jihar Borno bayan ɓarkewan ambaliya wanda ta cinye musu gidaje da dama.
Mana har hayaki yake yi. Kun ga yadda ruwan yake, kun ga yadda ya tafi daga baki yanzu wannan duk gabaki ɗaya.
Wannan wasu ɓangarori kenan kamar yadda kuke gani yadda ruwan ya shanye kusan rabin gabaki ɗaya jihar ta Borno. Hakan kuma ya tilasta al'umma fitowa daga cikin gidajensu tare da zuwa wurare daban-daban su fake, inda wasu ma kamar yadda kuke gani kan gadar sama da ta raba titi suke hawa tare da makalkalewa. Ba babba ba yaro ba mace ba namiji. Da al'amarin ya fara tun daga cikin daren ranar wannan rana ta ranar Talata, wato 10 ga watan 9 na shekarar 2024. Wanda har kawo wannan lokaci rahotanni sun tabbatar da cewar ambaliyar ruwan ta cinye kusan rabin garin tare da sanadiyar ɓallewar gidan zoo da ke jihar, wanda namun daji ake zargin wasu daga ciki ma sun fito cikin gari. Wanda tun da farko Alau Dam, ɗaya daga cikin madatsar ruwa manya-manya da ke jihar ta Borno, ita ce ta ɓalle tun a daren jiya, inda kuma ruwan ya fara kwaranya kamar yadda kuke gani zuwa cikin gari, wanda kuma ya shafe gidajen dubban al'umma ya kuma fito da su daga cikin gidansu, inda yanzu haka gwamnati ma tuni ta fitar da sanarwa tare da umartar al'umma su fice daga mahallansu domin samun guraren fakewa, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai a jihar Farfesa Usman ya fitar da sanarwa. Inda tuna aka buɗe wasu daga cikin makarantu a jihar ta Borno, wato makarantun gwamnati wanda nan al'umma suke zuwa su fake inda ruwan bai kai ga zuwa nan ba. Kamar yadda idon ku yake gani muku halin da Maiduguri take ciki kenan a daidai wannan lokaci. Bari ku ji kaɗan daga guda daga 'yan jaridu da ke jihar ta Borno, wato Abakar Zanna.
Wayewan garin yau Talata, kamar misali ƙarfe 2 kuma kusan ƙarfe 1 haka, ruwa ya fara malala zuwa cikin Maiduguri. Angwani kamar su Galtimari, Gwange, Bulabirin, anguwan gida mai martaba Shehun Borno, har hatta Simari, College of Agric, wajen gefen 505. Gaba ɗaya wajajen nan ruwa ya mamaye ya kama gaba ɗaya, baka isa ka shigo. Wayanda suna tsammanin ruwan za su yi ƙarfin ruwan, irin sun sa buhun da ƙasa sun riƙe, sun makale a gida, ba su isa su fita ba, kuma ga gidan ruwa ya mamaye ya kama.
Daga ina ruwan ya samo asali?
A gaskiya ruwan da farko mutane mu sun ce ga ruwan Alau Dam ɗin akwai reservoir na Borno State Government wanda take ba ma cikin garin ruwa, kuma wajen ruwan Alau Dam ɗin shine mutane suke amfani da shi noma, kuma shine ake tacewa ana ba ma jihar Borno, a birnin Maiduguri da Jere ruwan sha. To dama daga farko kwanakin baya mutane sun yi gashi alamu sun nuna gashi ruwan yana zuwa fa. To shine mutane sun je, mutanen gwamnati ma kwana 2 nan suna zuwa suna tare wurin su hanyoyin, amma daga Litinin zuwa wayewan Talatan nan abun ya fi ƙarfi, ya fasa ruwan, ya fara zuwa ruwan. Dama akwai ruwa Gadabul, akwai ruwa wancan Alau Dam ɗin nan. Gaba ɗaya sun zo sun taru, yana zuwa a hankali hankali hankali, in sai ruwa zai bi lambatu ya tafi, ta lambatu ne yake zuwa angwanin nan yana kama kaɗan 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 har ya kama angwanin gaba ɗaya.
Yanzu an kiyasta irin asarar da aka yi?
Asarar nan ba wanda zai sai da kimanta gaskiya asarar da aka yi din ba kaɗan ba. Gaba ɗaya rabin Maiduguri, in kace rabin Maiduguri nan ruwa ya kama ba abin. Yanzu daga post office gefen government house gaba ɗaya wajen Alamin da Gash har gidan mai martaba Budum ya kama hakan nan, ya je custom daga wajen Abaganaram, wajen gidan gyara hali New Prison gaba ɗaya ya kama. Wasu suna cewa akwai mutanen da sun fita ma cikin gidan gyara hali. Ga wajen zoo, gidan rediyon talabijin na Borno kan ba su isa su yaki ba, gaba ɗaya ruwa ya mamale. A cikin wajen da ana riƙe dabbobi zoo, shi ma dabbobi sun fita. Yanzu abin da ake gudu ma mutane su kula da ruwan, ba ta dukiya ake ba ma, yanzu ta abin ne rai, mutane su cire kansu a cikin ruwan, shine ma abin da mutane suke yi.
Kawai yanzu ba a samu asarar rayuka ba?
Eh, asarar rayuka akwai abokina wanda muke aiki tare ma, wasu yara suna fita sun ɗauka kayan su irin suna fitowa cikin ruwan nan, irin tsohon sokawe dan ya tafi gashi yana ihu haka ruwa ya tafi da shi. Wannan ya faru. Akwai wani haka kuma ya mamale ya yanzu sun kira ni sun ce in sanar ma gidajen rediyo su gashi nan suna cikin gida ba samu sun fita ba, in sun fita ma ba hanyar da za su fita, suna neman taimako.
Ma'ana da ruwan ya makale da mutane a gida ba sa ma iya fitowa, sai dai in ma me zai faru faru su a gidan.
Yawa, to shi haka mutane suna gani kamar ruwan irin sun tare zai wuce, haka mutane sun zo na gida.
Gwamnatin Borno ta fitar da wata sanarwa kan al'amarin?
Ga gwamnatin Borno ta fitar da sanarwa akan cewa ga mutane suna kusa da kogi, a abin bakin kogin nan sun bar wajen. Abun ma ba bakin kogi ba ma, ga gida mai martaba yana cikin tsakiyar gari ma gashi ruwa kama. General Hospital, UMTH duka gaba ɗaya ruwa ya mamaye ya kama. Yanzu gwamnatin Borno ta ce akwai ya buɗe Bakassi kam hanyar zuwa.
A halin yanzu dai al'ummar Maiduguri na cikin tsananin buƙatar taimako da kuma addu'o'inku don Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su ɗauki tare da yayi musu wannan ibtila'i. Ko da cewar wannan ba shine karo na farko ba, al'amari ne da kusan kowace shekara akan samu waccan madatsar ruwa ta Alau Dam ta ɓarke tare da ambaliyar ruwa cikin gari ya shanye gidajen al'umma, amma dai ba kamar i wannan ba da ya shanye dubban gidajen mutane, ko gidajen ba a gani sai dai saman soransu, kamar yadda idon ku yake gane muku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.